A wani mataki na inganta muhalli tare da kawar da matsalar sauro domin inganta lafiyar al'umma, hakan ya sa gidauniyar Attarahun ta yunƙura domin feshin maganin sauro a dukkanin unguwanni da ke cikin garin Jimeta da ke ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, fadar gwamnatin jihar Adamawa. Gidauniyar ta Attarahu dai ta gudanar da feshin ne a unguwar Runde, inda ta bi saƙo-saƙo da lunguna domin yin feshin a magudanan ruwa da dai sauransu. Abubakar Abdullahi Isa shine shugaban gidauniyar ta Attarahun a ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, ya yi ƙarin haske dangane da feshin.
Kasancewa ita ƙungiyar Attarahun Foundation, kamar yadda manufofinta a baya da muka bayar, wanda kasancewa kai ɗan jarida ka kasance da still lokacin da muka yi meeting. Manufofinta shine daman ta duba menene matsaloli da al'umma suke ciki, wato community level. In aka duba aka kalli matsaloli, sai a nema wa mutane mafita. Wanda daman ƙungiyar ita an ƙirƙiro ta ne ba wai ƙungiya ce ta siyasa ko kuma ta harkar addini ko kuma wani abu ba. An ƙirƙiro ta ne bisa ga ta duba matsalar da mutane suke ciki. In ta duba matsala, in tana da hanya, ta nuna wa mutane matsalar. To kamar feshin ɗin da aka kasance aka ƙirƙiro shi a yanzu, an kalla abu ne wanda yake damun al'umma, wato community level, wanda yake damun su.
To, wane kira kake da shi ga al'umma?
Kira da nake yi ga al'umma shine duk lokacin da ya zama na ƙungiya kamar irin wannan ta shigo tana neman taimaka musu, shine muna buƙatar su ba da gudunmawa. Gudunmawa shine in har mutum ko community suna cikin matsala, in suka tabbatar ga matsala kaza, to su yi ƙoƙari su gaya wa ƙungiya kan cewa ga matsalar da muke ciki, sabida ƙungiya ita in ta kalla sai ta duba abin da za ta iya yi, in ba za ta iya yi ba kuma tana iya kaiwa gaba. Wannan shine kira da nake yi.
Malam Yusuf Buba shine mai unguwar Tarunde, ya bayyana farin cikinsa dangane da wannan feshi a unguwar Tarunde.
To wannan ƙungiya da aka ƙirƙiro shi yanzu, wanda yake so ya taimaka mana akan maganan feshi, gaskiya wannan ƙungiya mu da ganin irin wannan tun lokacin sojoji da suke bi suna fesa mana magani anguwa anguwa. To amma yanzu haka a yadda waɗannan suka zo, gaskiya a wajena sun burge ni fiye da yadda kake tsammani. Don saboda irin wannan abin in aka samu wani ƙungiya mai kama da su suka yi koyi da su, suka zo suka mana haka, wasu ma suka zo suka mana haka. A zahirin gaskiya mu kam da mun warke. Gaskiya na ji daɗin wannan zuwan da suka yi, kuma ina taya su murna. Allah kuma ya sa kuma su ci gaba da wannan abin, Allah kuma ya biya su bukatunsu. Haka mu.
Ɗaya daga cikin mazauna unguwar Tarunde, Abdulhadi Ahmed, ya bayyana farin cikinsa kamar haka.
Daga farko zan ƙara sallama da gaisuwa ga kowa da kowa, musamman ma ga wannan ƙungiya ɗin mai suna Attarawa. Abun da mu mazauna wannan anguwan za mu gaya wa wannan ƙungiya shine Allah ya saka mata da alheri, Allah kuma ya ƙarfafa ta akan ayyuka da take yi na alkhairi. Don muna buƙatan irin wayannan ƙungiyoyi, irin su ne da muka rasa muke cikin wasu wahalhalu. Kaga in ba irin wayannan ƙungiyan ba, wa zai zo yana mana irin wannan feshi ɗin? Dole ne sai da haka. To in ka lura a cikin kwanan nan duka sauro ne yake damun al'umma, ba wai a Runde ba, ko ina. Kuma na san wannan aikin alherin ba wai ya tsaya a Runde ba, a duk faɗin Jimeta ne. Kuma yadda nake ganin wannan ƙungiyan kamar ma za ta iya mamaye Adamawa gaba ɗaya sannu a hankali. To mu muna musu fatan alheri, yadda suka ɗauko aikin alheri, su ma Allah ya saka musu da mafificin abun da suka mana.
Gidauniyar ta Attarahun ta gudanar da wannan feshin maganin na sauro a unguwannin Runde da kuma Dubeli, tare da kiran masu ruwa da tsaki da su ba da tasu gudumawar wajen ci gaban al'umma a faɗin jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Alhassan Haladu, labarun.